Assalamu alaikum, kuna tare da Fatima Muhammad A. A yau za mu haɗa bashamel ɗin shinkafa, bashamel amma kuma na shinkafa. Dama ana yi muku na makarona ko in ce taliya. To gashi yanzu za mu yi wannan, na haɗa sauce ɗin kaza yanda ake haɗa da yi. Gashi nan na haɗa shi, sai na zo nan ga kirem ɗin girki nan da ake kunga a wancan na yi shi yanda na gwada yanda ake. To wannan nawa siyowa ne, sai na samo kirema ta gwangwani ko guda ɗaya ko biyu, yanayin yawan da za ka yi, sai gishiri da barkono kaɗan haka. Gashi haka. Sai kuma dama already kin ɗan dafa shinkafar ki ta dafu da ɗan magi. Tunda ma a cikin sauce ɗin ma na sa magin, amma kuma na ɗan ƙara a cikin nan sama. Gashi haka, sai na haɗa su, na haɗa shi sosai da mozzarella. Mutum zai samo mozzarella sosai. Kuyi haƙuri na, za ku ga wani abu ya ɗan rufe hannun rigata ne. A gashi haka, sai na sa kirema. To daman mutum zai kina da mozzarella ki mai kyau. Gashi haka. In nan kaɗa shi ya kaɗu sosai. Sai kuma na zuba shinkafar farko wadda na dafa. Gashi haka. Ta dafu amma ba irin wannan lugub-lugub ba, kamar tuwo za a yi ta, kuma ana yi da shinkafa ba ta tuwo ba. Shinkafa dai dogaye dogayen nan. Gashi haka. Sai in kika zuba sai ki wannan, kun ga tana tururi, sai in zuba kuma wannan in kazar da na haɗa. Gashi haka. Haɗin kaza. Gashi na zuba shi a kai. Sai ki barbaza shi ko ina ya isa. Ki daidaita sa ko ina ya ji yanda ya kamata. Gashi haka. Yanayin yawan da mutum zai yi ne, in za ki yi kaɗan sai ki daidaita. Gashi kuma sai ki ƙara shinkafa a sama. In kuma za ki yi hawa biyu ma, in kin ga kazar taki da yawa za ki zuba baicin, in kin zuba wannan za ki ƙara zuba kaza, sai ki ƙara rufewa da shinkafa. Gashi haka. Sai kuma in kawo wannan sauce ɗin da na haɗa na bechamel ɗin, sai in zuba a kai. In kuma ma a gida na yi shi ba matsala, daman za ku ga a bidiyon wancan da na yi na makarona za ku ga na yi shi a gida. Gashi haka. Ita kuma kiremar ta gwangwani wadda na zuba, za ku ga ita ma na yi bidiyon ta a ƙasa cikin YouTube ɗina. Gashi haka. Sai ki zuba, za ki zuba duka, amma wannan na zuba na wannan. Sai mutum ya kawo mozzarella kuma duka ya zuba da yawa, yanayin yawan da ke son mozzarella yayi. Gashi haka. Wanda bai san mozzarella ba zan muku kwatancen ta in ce wadda ake sa a pizza, za ku ga in an ja tana yi wannan ta taho gaba ɗaya. Gashi haka. Gashi sai in zuba mozzarella a kai, sai kuma in kawo. Gashi haka zan zuba ta a kai, sai na sa a cikin oven ya gasu da sama daga ƙasa. Daga ƙasa ba sosai ba amma daga sama. Saboda na sama in yi wannan. Gashi haka. Za ki zuba yanayin yawan da ke so. In ta fi haka ma yawa ki zuba, ba matsala. Gashi haka. Kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ɗina. Ku danna mun subscribe, ku danna mun ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi min liking idan bidiyon ya yi. Ku yi min sharing ɗin shi a ko'ina, group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ina ne. Ku yi min sharing ɗin shi, na gode. Gashi haka. Kun gani? Ba a ba yaro mai ƙiuya ya girkin na gaskiya. Sai wanda ya ci zai yi bayaninsa. Gashi haka. Sai mutum ya yanka yanayin yanda yake so. Kun gani? Shi haka. Na yanka shi, zan kawo faranti in zuba. Gashi haka. Kun gani yana ta turarensa. Masha Allah. To, ina yi muku fatan alkhairi. Na gode sosai. Na gode.